أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi daren Talata, a Lahadi daren Litinin, wanda ya dace da 20 daidai da watan Al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 48, da ya dace da bakwai, biyar ne, 5 da watan 7, 5 da watan 7 shekara 2026 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na risala ta Abu Zaid al-Qayrawan alaihi rahmatullahi ta'ala a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Annur da yake wannan unguwa ta Maɓoyar Amare a babban birnin jihar Tawa a wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Wanda wannan darasi muna gabatar da shi daga sallar magariba da isha'in kowace ranar Lahadi. Muna roƙo wa Allah subhanahu wa ta'ala ya arzita mu da ikhlasi cikin duk abin da muke gabatarwa na ibada. Ubangiji ya sanya ƙarshen al'amarinmu shine samun dacewa da gidan aljanna. Kurakurai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Muna cikin bayanin kasuwanci, 'yan uwa masu tarin alkhairi da albarka. Muna magana akan kasuwanci wanda muka ce yana cikin mafi haɗarin al'amurra a yanzu, al'amarin kasuwanci. Da dama daga cikin mutane kowa ya ɗan samu ɗan jarinsa, alhamdulillah, sai ce ya shiga kasuwa, amma kuma ba tare da ya karanci fikihun kasuwanci ba. Yadda ka san sallah ibada ce, ana yin daidai ana kuskure, kuma in kai za ka samu lada, to haka shi ma kasuwanci idan ka yi daidansa za ka samu lada, in kai kuskure kuma za ka samu zunubi. Shi yasa shawara da duk wanda yake son ya samu kasuwanci, ya fara kasuwanci, mafi girman al'amari kafin ka fara kasuwanci, ka fara neman ilimin kasuwanci. Gabanin ka aje jarin kasuwanci, to wallahi ka je gaban malamai a karantar da kai kitabul buyu'u, fiqhul mu'amalat, ka karanci hada-hadar kuɗi tsakanin al'umma a musulunci, wanda wannan shi zai taimaka maka wajen kiyaye abin da ya kamata ka kiyaye na haɗari, kuma ka nisanci abin da ya kamata ka nisanta, sada kuma ka je da abin da ya kamata ka je a kansa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Muna magana akan albuyu'ul fasida, a kasuwanci wanda ya kasance lalan kasuwanci wanda musulunci bai ba da dama ba ga mutum ya aikata su. Mun karanta cewa wa kullu aqdi bai'in aw ijaratin aw kira'in bi khatarin aw ghararin fi thamanin aw mathmunin aw ajlin fala yajuzu. Malaci bai halitta duk kasuwancin da ya kasance an kullasa akwai haɗari, akwai illa a cikinsa. Duk kasuwanci mai tattare da illa ko ruɗani ko yaudara, to malaci wannan kasuwancin bai ya halitta. Ya kasance cikin kayan ko cikin kuɗi ko lokaci. Duk abin da za a yi na kasuwanci in ya kasance akwai matsala, akwai gharar. Idan aka ce algharar, in ji malamai suka ce shine alkhatu, abin da ake shakku ake kwakwanto a kansa. Ana da yaƙinin samuwar shi amma akwai shakku cikin cikarsa, akwai yaudara cikin al'amarin, to ba a yarda da shi ba. To malam ce fala ya juzu, baya halitta, bai kamata, bai halitta ba wannan kasuwanci. Sannan kuma wala bai'u shay'in majhulin, ko kuma a sai da abin da ba a sani ba. Mutum ya sai da shi kansa, mutum ya sai da abin da bai san sa ba. Duk abin da baka san miye ba, to ba za ka sayar da shi ba.
Sannan kuma wala ila ajlin majhulin, ko mutum ya sai da abu zuwa ga wani lokaci wanda yake ba a san wannan lokacin ba. Misali ce zan baka kaya, na sayar maka da kaya, amma kuɗi nan sai lokacin da Allah ya hore min. To yaushe Allah zai hore maka? Ba a sani ba. To wannan abun majhulin lokaci ne da aka bayar halitta a kullum lokaci akai. To sai kuma malam ya zo ya mana bayanin wasu kasuwanci wanda ba su inganta ba a musulunci. Sai ce wala yajuzu fil buyu'i at-tadlis, baya halitta ay yaudara a cikin kasuwanci. Kalmar at-tadlis, yaudara, bai halitta kai yaudara a cikin kasuwanci. Wasu ka ce at-tadlis kinnan shine ikhfa'ul aib wa izharul hasan. Me yaudara a kasuwanci? Ka nuna abu mai kyawu, ka ɓoye mummunan aibin kayan, ka bayyana da kyakkyawa daga ciki. Kun gane? Mutum ya ɓoye munin kayansa, ya bayyana kyakkyawan daga ciki. Kaya ne kake da kala biyu ko kuma kala ɗaya ne ma kayan, amma cikinsu akwai mai kyau kuma akwai mara kyau. To sai ka bayyana mai kyawu a fili, amma idan mutum ya zo saya sai ka sayar masa da wanda yake da aibi a ciki. To wannan at-tadlis kenan, yaudara. Malaci baya halitta kasuwan a yi yaudara a cikin kasuwanci. Walal ghish, baya halitta kuma a yi cuta. Haramun ne cuta a kasuwanci. Baya halitta a kulla kasuwancin da ke da kwai akwai cuta a ciki. Ko da an kulla wannan, yu'tabar cewa bai'un ne fasid, lalan kasuwanci ne, yana rushewa. Walal khilaba, ko kuma al khilaba. Miya al khilaba? Shine ruɗa mutum cikin kaya. Ma'ana ka nuna wa mutum abu amma kuma ba shi zaka bashi shi ba. Sai ka sa abu mai kyau, ka tallata abu a istaci wanda ke bon qualité, ko ka fitar da abu mai kyawu a fili a shago, amma kuma idan mutum ya zo za a sayar masa, to sai a bashi wanda bai kai wancan kwalitin ba. An rudar da shi cikin harkar kasuwanci. Wannan baya halitta. Kasuwanci ne na tufafi misali, sai ka nuna mutum tisi ga nan kala kaza ne, amma kuma in za a yanka masa sai a yanka masa wanda bai kai kabarin ko kwalitin wancan ba. Shine alkhilaba. Ko hatsi ne ya gansa da idanu, shi ya jasa zuwa gare sa, sai kuma ya zo aunowa sai a auna masa wanda bai kai wancan kwalitin ba. To malaci baya halitta wannan. Walal khadi'a, kuma baya halitta a yi ha'inci a cikin kasuwanci. Baya halitta mutum ya yi ha'inci a cikin kasuwanci. Alghishu shine ka shigar da abin da baya ciki, ka shigar da abin da baya cikin kayan, shine alghish, shine cuta. Cuta a kasuwanci, mutum ya shigar da abin da ba nau'in abin da kake sayarwa ba a cikin abin da kake sayarwa. Misali, mutum ne yake sayar da nono, sai ya sa ruwa cikin wannan nonon. Mun gane ko? To wannan shine algush a kasuwanci. Ina fatar mun fahimta. Ko kuma a'a, mutum ne yake sai da, misalin a ce yana sai da gawai, sai ya sa itace a ciki, wannan algushu ne. Ko kuma a'a, yana sayar da wani nau'i na abinci, sai ya ɗauko dissa ciki tsakiya, sama sai a sa kayan, ƙasa sai a san daga kotan sai a saka, amma tsakan abin da za a sanya mummunan abu ne. To wannan shi ake ce ma shine algushu a kasuwanci, wanda kuma 'yan kasuwa suna ta yin wannan abun, sai wanda Allah ya taimaka. Malace wala kitmanul uyub, ko kuma ɓoye aibi. Baya halitta a zo sayan kayan ka, kayan na da aibi, ko ya tale, ko kuma ya lalace, ko kuma a'a ya dan taɓi wani huri, kuma ka san da haka, kuma kai shiru ka ɓoye wannan abun. Wala khaltu dani'in bi jayyid, ko mutum ya cakuɗa abu mai kyawu da mara kyawu, sai ka cakuɗa da mai kyau da mara kyawu. Misali, sai mutum ya zo sayan kaya dila wajenka, ko kuma misali mutum ya zo sayan atamfa wajenka, sai ya nuwaki sai kala biyu, akwai babba akwai karama, sai ku yi cinikin babba da shi akan jaka 15 5, waccan karamar ana sai ta misalin jaka 13 da rabi rabi. To kuma sai ka ɗauko ka haɗa masa da karaman da babban a bugun babba. To malaci bai halitta kai wannan. Mai kyawu da mara kyawu baya halitta. Abin da ka san yana yi da abin da bai yi, ka ɗauko shi ka haɗa. To kuma a nan nake so in ja hankalin wasu ƴan uwa. Malaci wala an yaktuma min amri sil'atihi ma idza zakarahu karihahu al-mubta'u, ko mutum ya ɓoye abin da Wani al'amari na hajarsa, wani illa da ke da kwai a cikin hajarsa, wanda in ka faɗa ma mai saya, to au kana dhikruhu abkhasa lahu fi thamani, ko ambatan wannan abun zai sanya kuɗin sa, farashin sa ya ragu, farashin hajar ya ragu. Misali, kai da kake da kaya wanda suna da wani abu na illa, ko kuma a'a, kayan misalin kamar ba sabi ba ne, sun ɗan kwana biyu, to kuma sai mutum yana tunanin kamar kaya ne da aka yi oda a yanzu, ko kun fahimta, kaya ne irin kayan da ake buƙata shaf a lokaci, wanda in aka kasu sabon bugu su fi tsofin kayan. To kai naka tsohi ne, sai ka sake musu leda ko kwali, ka sa su cikin kwali, ko kuma a'a, a yi cinikin da su a hakan, wanda in ka faɗa ma mai saya, to ba zai saye su ba a ƙimar da ya saye su. To malam ce bai halitta kai wannan duk abin da in ka faɗa wa mai sayen shi a bayanin zai sa ya rage ƙimar kuɗin da ya saye sa a kai, to bai halitta ka ɓoye wannan abun. To kuma a nan nake so in ji hankalin 'yan uwa 'yan kasuwa, mu ji da kyau. Yana cikin mafi haɗarin rayuwa ka ha'inci wanda ya aminta da kai. Amintuwa ke sa mutum ya zo sayayya a wajenka. Duk wanda zai taso ya zo wajenka, ya ƙetare shago ɗaya, shago biyu, ya tsallake unguwan ne ya zo wajenka sayayya, malam, ya aminta da kai ne. To kada ka yarda ka ci amanar wanda ya amintu da kai. Wallahi in ka yaudari wanda ya aminta da kai, baka kai labari a duniya. Wa'annan al'amuran da malam ya ambata mana, wanda ya ce baya halitta a kasuwanci yin yaudara. Me ake nihi da yaudara a nan? Muka ce shine mutum ya ɓoye aibi, ya nuna mai kyawu, ya nuna abu da ke da kyawu. Ma'ana shadda ta ta ɗan yi alka, ko kuma wani abu ne da kake sayarwa. Misali mu ɗauki Malam Jamilu, firigo ne, sai zama to ya ɗan tsage, sai a ɗan ba a nuna wannan wurin da ya tsage, kawai sai a nuna mutum ga ina ai lahiya launi, wanda ba sai in mutum ya aji hankali zai gano. To shine at-tadlisu, bai halitta, baya halitta. Mu gano cewa yaudara a kasuwanci daga cikin mafi haɗarin yaudara, musamman da wanda ya aminta da kai. Kuma akwai 'yan uwa da dama da suke watsar wa idanunsu ƙasa saboda tsabar lalacewa. Mutane da dama sun aminta da su, amma daga da suka yi wani kasuwanci, to har abada kuma ba a sake haɗuwa da su, saboda ka yaudare sa. Ko ka saida mutum kaya, ya je ya gano yadda ka saida masa fa ba haka ake sayarwa ba a kasuwa, da hurare da dama ne zai samu sauƙi farashin fiye da yadda ka sayar masa, saboda yana da confiance da kai, ya je wajenka kuma ka rubje sa. Ka san akwai wani marto da 'yan kasuwa suke amfani da shi, Malam Umar, akwai wani marto da in aka daddake ka da shi ko, to sai abin da Allah ya yi. To duk wanda ya yarda da kai, ya zo da ya aminta da kai a ɓangaren kasuwanci, kakke da ka buga masa wannan marton. Kuma in ma baka sauwaka masa ba, mala, ai akwai annabi ke cewa Allah ya ji ya tausaya ma dan kasuwan da in aka zo tausayan kaya a gusa yana tausayawa, da kuma dan mai sayan da yake tausaya ma wanda yake saya, wanda ke sayarwa. Ana buƙatar at-tarahum bainal mushtari wal mubta', bainal ba'i wal mubta' wal mushtari. Akwai buƙatar a samu tausayi tsakanin mai saya da mai sayarwa. Ka tausaya masa saboda kana fa zaune ne fa dan wannan kiliyankin. Shi yasa wallahi ina faɗa wa 'yan kasuwa, akwai buƙatar ku je ku karanci a ilimin kasuwanci. Mu nan da dama al'umman ba su iya kasuwanci, musamman ma irin namu nan Adar, ba iya kasuwanci ba. Nan ne fa za ka ga a ce ma mutum in kana sai ka sai maka sai ka tahiyar ka. Wani abu sai tawa malam. Eh, ko kuma mutum ya zo sayan kaya wajen ka, ya je nemo canji. Malam, ai a kasuwancin duniya shi kiliyan sarki ne. A kasuwancin duniya yanzu ka je China ka ga da ake kasuwanci, duk duniya su fi kowa ƙwarewa a kasuwanci, malam. Duk duniya ka je ka ga iri yadda ake, malam. China fa, in ka kai babban ɗan kasuwa, in ka je daga ƙasar ka zuwa wannan ƙasar, hotel kama maka ake yi, abinci biya maka ake yi, za a kama maka hotel da za ka sauka, za a bi ɗauki yonin abincinka har ka je ka dawo, saboda an san za a amfana da kai. Ba dan mai saya ba, to da kai mai sayarwa ba kasa kayanka ba. Ina fatan mu fahimta. Shi yasa Akwai za ka ga irin wasu wurare za a sakin huska ma sai ya yi karanci, kaga babu murmushi. Shi fa ɗan kasuwa in ko da zai rubje ka, in dai zai saka maka huska, malam, akwai daɗi. Eh, kuma a dinga samun kalamai masu daɗi. Dan Allah 'yan kasuwa mu, ku koma makaranta, ku je a karantar da ku fiqihun kasuwanci. Dan kuɗi, shi kan shi bugu ma, malam, iyawa ne, karatu ne. Sai kaga ka bugi mutum kuma yana marmarin ya koma wajen ka, saboda irin yadda ake tarban mutane. Almuhimu dai saƙon da ke so isar a nan shine mu ji tsoron Allah, mu daina yaudara a cikin kasuwanci, mu daina cuta a kasuwanci, mu daina rudar mutane. Sai a nuna maka abu kaza, sai an tayi mangaza, sai a ɗauko wanda ba shi ba. Sai a tura yaro mangaza, sai ka ce ya bashi kaza, kuma alhali ba shi kuka yi ciniki da shi ba. Wannan abun haramun ne, haramun ne, haramun ne, kuma ha'inci ne, ha'inci ne, kuma ha'inci ne. Kuma ji da kyawu, yaudara da ha'inci alama ce, sifa ce ta munafukai. Yaudara da ha'inci sifa ce ta munafukai. Kuma duk ɗan kasuwan da yake yaudara da ha'inci baya samun albarka a kasuwanci. Mala, ai albarkar kasuwanci, miye albarkar kasuwanci? So da dama mu san miye albarkatu ba fi tijara. In aka ce albarka a kasuwanci, ba fa ka samu kuɗi diya ba shine albarka. Dan wasu kuɗin Allah yana iya baka su kuma ya cire maka natsuwa. Ya mi amfanin su? Ga kuɗi baka da natsuwa, suna da amfani? Sai a ba mutum kuɗi, Allah ya ba mutum kuɗi, amma babu natsuwa cikin al'amarinsa. Ko a cire mutum wasu sifofi akhlaq nabila, sifofi masu kyawu wanda ya kamata a ce mutum ya sifanta da su. To kaga albarka a kasuwanci shine kana jin daɗin sayarwa mai sayan kaya, sannan kuma masu saye wajenka suna jin daɗi har suna tallata ma wani. Shine albarkar kasuwanci. Ya zama to kana tausaya wa bayin Allah da ya kamata a tausaya ma. Amma abin da zai baka mamaki ga 'yan kasuwa, malam, ni abin na kasa gane wani irin nau'i ne na rashin dibara da fahimta ta rayuwa. Sai mutum ya zo mai kuɗi wanda an san shi, ya zo da babban mota sayan kaya. Kaga shi wannan ma in ba za a ce kada za a tausaya, to tsakani da Allah bai cancanci tausayin da ya kamata, amma wanda ba shi dala 10 tana ragin dala 10 tana birge shi. Amma sai kaga an rage wa mai kuɗi abin da bai kamata a rage masa ba. Kai talakan da kake fa ba kake da buƙatar agaji da taimako, sai a kasa tausaya maka. Mu gaya wa juna gaskiya, jama'a. Wannan kuma ba a wannan kasuwancin kaɗai ba, hatta a irin misalin a asibitin nan mu za ka ga talakan da yake da buƙatar gudunmuwa da agaji, sai ya zo likita ya sati sati bai samu aiki ba. Amma mai kuɗi yana zauwa da babban mota, ya yi farkin, ya yi gare kinta, a Alhaji ko ai namu ne, a ran nan za a masa aiki. Wanda zai yana da halin da zai iya kai dan uwansa kililika a masa wannan aikin, talakan kuma sai dai mutu a cikin wannan larurar. Shi yasa nake faɗa so tari akwai rashin adalci cikin wasu al'amura da muke gabatarwa. Rashin adalci kuma wa kawunan mu ne fa muke yi ma. Kake tsammani wani kake ma? A'a, shi fa dama Allah ya faɗa, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In ka gyara kanka ne ka gyarawa. Zaka yan kasuwa mu ji tsoron Allah. Mala ya ce baya halitta wa'annan ababe. Ko kuma wal khadi'a, ha'inci. Ka ha'inci mutum a kasuwanci bai halitta ka ha'ince sa, kai masa bugun da sai ya koma Allah ya isa. Ko kuma ka ɓoye aibi cikin kayan, kana sai da kaya amma kayan yana da aibi, kuma ka ƙi masa bayani, sai ya te sai ya gano kayan na da aibi kuma ya dawo ka ce ba ka karɓa. Wannan baya halitta. Ko kuma ka haɗa abu mai kyawo da mara kyawu, abu mai kyau da mara kyau baya halitta. Yanzu ta kai 'yan kasuwa cakuɗa ake, zai ga hatsi za a ɗauko na shekara 3, 4 baya a cakuɗa da sabon hatsi, sai a sa huri guda a malanza, sai a cika buhu. Ba haka ba ne ake wake? Sai a ɗauko wancan mai kyawun da lalan, sai a gauraya huri guda. Wai shi dole sai an raba asara da kowa. Tun da ka iya cin riba kai kadai, to ya kamata a ce ka iya ɗaukar asara kai kadai kai ma. Ai kowa ya sani abu ne sananne a bannin kasuwanci, akwai riba kuma akwai asara. In har za a ci riba, to ya kamata kuma ka iya cin asara. Ai da mu wani bulukun bisharri wal khairi ne fitina. Allah ya dacar da mu. To malaka cewa kuma wa Allah yaktuma min amri sil'atihi ma idza zakarahu karihahu al mubta'u. Kada ya ɓoye abin da in ya bayyana sa To mai saye zai kyamaci sayan kayan, wanda in ka faɗa mutum to sai dai ya ƙara gaba, ba zai sayi wannan kayan ba. Au kana dhikruhu abkhasa lahu fi thamani, ko kuma ambatan wannan aibin zai sanya ya rage farashin, ya rage masa wannan farashin. Ina fatar mun fahimta. To kuma sai malai ke cewa to akwai bayani kuma ɓangare abin da shahi in aka yaudare ka a kasuwanci, to musulunci yayi bayanin hanyar da ake sasanta al'amari. A duniya babu tafiya mai tsari da albarka da kula da haƙoƙin kowane ɓangare kamar addinin musulunci. Musulunci ya kare haƙƙin mai saye kuma ya kare haƙƙin mai sayarwa. Shi yasa duk ɗan kasuwa ya kamata ya san shurutul bai', sharuɗan kasuwanci. Ya kamata ya san sharuɗan kasuwanci, ya kamata ya san ma yajibu alaihi, ma lahu wa ma alaihi, ya san me ya kamata gare su, me ya kamata da waninsa. Ka san haƙƙinka a kasuwanci, ka san haƙƙin ɗan uwanka a kasuwanci. Ina fatan mun fahimta. Ina na ƙara nanatawa malam, kafin mutum ya nemi jari ya kamata ya nemi fiƙihun kasuwanci, saboda shi zai ƙara haskaka maka rayuwarka, abun ka gaina albarka da alkhairi. Malam, na lura da wani abu kuma ku tsaya ku gani da kyawu. Kalli duk ɗalibin ilimin da ke karatun addini yana kasuwanci, to za ka ga Allah yana sanya alkhairi da albarka cikin al'amuransa, yana ƙara yi sama. Ku kalla duk wani ɗalibin ilimi da ka sani, in dai ba yana mu'amala ba ne da baya aiki da karatun, amma in dai ɗalibin ilimi ne, wannan ɗalibi ne na addini yana karatu ko kuma yana kasuwanci, to alkhairi da albarka ta fi yawaita cikin al'amarinsa. Ba ku tambaye kanku dalili jama'a? Dalili shine ɗaya, ya kiyaye dokar Allah a kasuwanci. Ya kiyaye dokar Allah a kasuwanci. To musulunci ya kiyaye haƙƙin mai saya da kuma haƙƙin mai sayarwa. Idan kuma aka yaudare ka, to musuluncin ya karantar da yadda za a walwale al'amarin. Sai malaci wa manibta abdan, duk wanda ya saya bawa, ya je kasuwa ya saye bawa ko ya so wani abu wanda zai yi amfani da shi, fa wajada bihi aiban, kuma sai ya tarar da aibi ta tare da wannan bawan da ya saya, to falahu an yahbisahu wala shay'a lahu. To in yana so, in ya ga dama, za ya iya riƙe wannan bawan, zai iya riƙe sa, babu komi a kansa, ba sai ya mira, ba sai an mai masa da kuɗinsa ba. Kai ne ka zo sayan kaya wajen mutum, sai ya sayar maka da kayan, kuma akwai aibi tattare da wannan kayan. In ka ga ka iya jurewa, ka iya haƙura, ka iya ɗaukar asara, kuma kanka bari da Allah ma, ka ɗan yi haƙuri malam, saboda duniya makaranta ce, yau da gobe tana masa wa'azi. Billahi ladi, ba sai ka bar shi da Allah ba. Ka zan fan nagari malam, in ka zan mutumin kirki mai imani, to Allah baya yaudara a ha'ince ka, baya yarda a ha'ince ka, Allah zai baka kariya. Ubangiji yana cewa inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Wannan yudafi, wannan dafa'in cikin kowane al'amari na rayuwa ne. Kai dai ka zan mai imani kawai. Ba a taɓa zaunawa a taɓa mai imani kuma a zauna lahiya a duniya, bai yiwuwa. To duk wanda ya sayo bawa a kasuwa sai ya tarar da aibi tattare da wannan bawa, to malai ce in ya ga dama zai iya riƙe sai ya haƙura, ba sai ya mai da shi ba. Aw ya ruddahu wa ya akhudha thamanahu, ko kuma ya maida shi wajen wanda ya saye sa, tunda bai masa bayanin aibin ba, daman ka san da aibin ka sayar masa da shi. Ina ba ta mun fahimta. Mota ce ka saida wa mutum misali, to kuma an yi maganar ciniki a matsayin sabuwa ce, sai da aka zo wajen, kasan akwai mutanen da Allah ya musu ƙididdiga, sai aka gano motar nan fa an buɗe injinta, alhali kun yi cinikin sabuwar mota da shi, kuma ba a san sabuwar mota da taba bi ba, da taba inji. To nan kana da zaɓi guda biyu, kana da zaɓi, zaka in kaga dama kana iya ka riƙe wannan abun ka ƙale sa, kaga kuma yanzu gobe kana kuma wajensa kuma ka sular da wani abu. Duk wanda ka yaudara a kasuwanci, in ya kalle ka kallon mai da yake maka wallahi. Kuma ku ji da kyawu, duk wanda ya yaudara, annabin Allah ya ce mu faɗa maka ka jiya, annabi ya ce mu faɗa ka ji, kuma wallahi sai mun faɗa. Ya ce za ka tashi ranar tashin kiyama riƙe da tuta, kana an rubuta mata mayaudari, kowa zai gano kai mayaudari ne, tutan mayaudara. Yanzu ina amfanin ana ganin ka masallaci sahun gaba, kana tahiya umara, kuma a zo kiyama da tutan mayaudara, me amfanin ta? Ina amfanin umarar da aikin hajjin jama'a? Allah ya rufa mana asiri. To kana da damar ka maida masa wannan motar, Saboda na yi maganar mota da kai sabuwa, kuma wannan an buɗe injinta, sai ka mayar masa ka karɓo kuɗinka, kuma ba za a cire ko dala ba. To tambaya, zai iya cewa a nan ya ba dillali, an ba dillalin da ya kawo, misali ku yi cinikin mota miliyan 7, a dinga manyan lissahi da manyan kuɗi malam. Sai kuka yi lissahi, aka yi cinikin mota miliyan 7, sai ya sayar maka da mota a miliyan 7, da ka je sai kaga an buɗe injinta, sai ka mayar masa da kayansa, ka kasa jurewa. To wanda ya kaka kase motar da zai tafi sai mai alhajin ya bashi jika 100. To yanzu idan aka zo za a mai da kuɗin, bai cewa ai na ba wani jika 100, kuɗinka zai mayar maka tsab malam, tsab kuɗinka za a mayar maka da su. Shine duk shine ka'ida, abin da ka bashi shi zai mayar maka. Dalili, ya san abin sa yana da aibi cikinsa kuma bai maka bayani ba. Mala ce illa an yadkhulahu indahu aibun mufsidun, sai in bayan ka karɓo abun bawan sai kuma ya samu wata illa mai ɓannatarwa. Misali har yau na mota, sai ka sayi mota sabuwa, sai aka buɗe injinta, yanzu ka taho wajen ka ɗan yi kwana sai ka ɗan goge, ko wajen ka fitar da ita sai ka buga ta da gina. Wajen wata yi wannan? Wajen ka kenan ko wajen wanda ya saya. To wannan sai in ta samu aibi a wajenka, to yanzu baka da damar ka mayar da ita. In abin ya samu illa wajenka, to baka da damar ka mayar masa da ita. To amma a nan yadda za a yi, to ya za a yi? Falahu an yarji'a bi qimati al-aib al-qadimi min ath-thamani. To abin da za a yi a nan shine, tunda ka jima wannan abin da aka sayar maka ya samu illa a wajenka, kuɗin aibin can na farko wanda shine taba injin misalin ko, to shi za a biya ka. Shi wanda ya sayar maka zai rage maka wani abu cikin abun da ka biya shi. Tun yanzu babu damar ka mayar masa da kayan dan ya samu illa a wajenka. Ba a haka nan, in ka so abu sai ya lalace a wajenka, wajen gwadawa sai ya kare, kuma shi na da wani aibi can da farko, to ba za ka, misali Malam Jamil, mutum ne zo wajen ka ya sai venti, to ashe ventin ne yana da wata illa, to yanzu wajen shi ɗaura ventin nan kuma sai aka samu matsala sai ya kare. To yanzu in ma abin nan za a yi, sai ka ɗan rage masa wani abu akan wancan illar ta farin, amma zancen amedo bai taso ba. E, zancen amedo ka ana medo kaya ne matuƙar ba su yi illa a hannun wanda ya saya ba. Ina fatan mun fahimta, mun gane wannan karatun jama'a. Sai yake cewa aw yaruddahu wa yuraddu ma naqasahu al'aibu indahu, ko kuma bari da wannan, ko kuma a'a ya mayar da kayan, shi kuma wanda ya sayar masa to sai ya ce to abu kaza da ka illata min nan, wani kuma zan cire kaza a kai. To za a yi haka nan, amma a nemo a baka kuɗin ka saddan haka kadai ka sha bai yiwa. Ka siye misalin mota, mu ƙara buga misali da ita sabuwa, sai aka buɗe injinta, sai ka zo za ka mayar, sai wani ɗan adaidaita sai ya gwalje ya buge ta. To kaga a hannunka ta mi ta jimu. To yanzu in ka ce a'a kai bakke da saboda injin an buɗa shi, sai ce to babu laihi, ni ma an gwalje mai ta, zaka miliyan 1.5 zaka biya nan. Kun bayanta? Sai a yi maganar abin da aka bata a nan. Ai kun gane karatun ko? To yi magana kamar Jamilu.
Aka makalla mutum ya zai sayi AC ya sa gida ba tare da kowane sharaɗi ba.
Eh. Aha. Eh.
Sharaɗi ya sayi AC.
Inya?
Ya sayi AC misali, ya sayi climatic.
Eh. Aha.
Ya zo ya sa gida ne, ya yi kwana 5 ko sati guda.
Eh. Eh.
Kilin bai da matsala kuma sai ce a sanyin kilin ɗin bai isa shi.
Eh.
Sai ce to ya maido ma shi.
A yes, tun da bai isa sai ya ƙara wani.
A to ya yi kwana 5 misali ko sati guda yana amfani da shi.
Eh.
Iya maido ma shi ce zai ɗauka babba wancan wanda ya amfani da shi ai ba zaman sabo yake.
Ba sabo ba ne. Mutum ne ya sayi kilim, da ya zo ya condition, da ya zo ya ɗaura bayan kwanaki kwana 5, sai ga Sanyinsa ya san kalar da ya saya, tunda ai mataki mataki ne, sai ji sanyin baya wadatar da shi, sai ce bari ya medo maka. A'a, sai dai ya je ya sai da kaya ne, ya zaka ya cika ya sai sabo babba wanda yake da buƙata. Wannan shine ka'ida. Idan nashi ne, in ma miza shi, in kyauta za shi da shi, shi ya sani. Amma kai in ya zo yana son babba, sai dai ya baka kuɗi shi doki sabo. Mun gane karatun da kyau? Masha Allah. Na'am. Za mu zo a shi ne za mu zo nan gaba ta gaba, alkhiyar a wajen kasuwanci, a ba mutum lamuni ko garanti a cikin kasuwanci. Daka idan mutum ya sai kaya, sai wannan kayan ya tarar da shi da aibi, to shi na da zaɓi: ko ya riƙe sai ya yi haƙuri ya yi amfani da kayansa a haka nan, ko ya mayar ma mai kayan kayan ya amshi kuɗinsa. Amma idan kayan suka samu illa, to ɗayan biyu za a yi yanzu: ko kuma shi ya rage masa kuɗi wanda ya saya, ko ya rage masa, ko zai rage masa kuɗi ne akan farashin da suka yi da farko. In kuma a hannu su samu wata illa qadiha, to yanzu kuma shi kuma zai dan ba da wani abu in zai mayar. Ina fatar mun fahimta. Wallahu ta'ala alam. Mala ce wa in radda abdan bi aibin wa qad istaghallahu falahu ghallatuhu. Idan mutum ya sayar, ya mai da bawan da ya saya saboda wani aibi da yake tattare da shi, alhali kuma ya yi amfani da wannan bawan, to mala ya ce falahu ghallatahu, abin da ya amfani da shi nashi ne, mana babu laifi bisa amfanin da ya yi da shi. Kai ne ka sayi, misalin kai ne ka sayi mota, ƙara maimaita har yau sau da a ganewa a nan. Da ka sayi mota, ka saye ta, ka yi kwana 2 kana tukawa, sai aka gano mota tana da illa, an taɓa injinta. To wannan hawan da kai na kwana 2, dan wannan hawan da kai babu laifi a kai, saboda shi ma ai ya more kuɗin ka, an dan juya da su, wala Allah sun haiho wasu kenan ko. Da haka babu laifi kai ma dan ɗanawa da kai a cikin al'amarin. Ina fata mun gane. Mutum ne sai venti wajen kamalan Jamilu, sai ya baka kuɗi cash. Da ya tafi kuma sai gano ventin nan akwai illa cikinsa. Sai bayan kwana 2 yana ƙwace, sai ga ventin nan shi da matsala, haka yake juyawa ba haka ba. Eh, to yanzu kuma kawai sai ya maido maka kayanka, sai ka jibga mai kuɗinsa. Eh, waccan more wadda ya yi, shari'a ta ba sa dama, kai ma ka ɗata ba kuɗin kasa cikin aljihu ka juya da su. Kaga kiyaye haƙƙi kenan na kasuwanci. Ina fatar mu fahimta. To sai kuma magana ta gaba shine bai'ul khiyar, zabi a wajen kasuwanci. Musulunci ya karantar da zabi. Akwai abin da ake cewa zabi. Annabi ke cewa albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Masu kasuwanci, mai saye da mai sayarwa, suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. To a nan ne malamai suka sanya ma zaɓin, suka ce zaɓin nan cikin al'amurra ne kamar haka. Na farin, khiyarul majlis, akwai zaɓi a abin nan, a wurin kasuwanci, a inda ake, a wurin da ake, sai a zo a zona, to zan duba daga nan, in ya maka daga nan inda ake, ya maka, ya maka, to shi ke. To yanzu in ka tafi kuma kaga abin bai maka, baka da damar kame da shi, saboda an baka zaɓi a wurin, ka gwada shi, je ka gwada, yayi maka, yayi maka. Misali, kai ne ka zo sayan a daidaita, sai ka sayi a daidai, sai aka ce maka to gashi, ka je ka ɗala ka gwada ka gani a wurin da ake, sai ka hau ka ji lahiya ya maka, sai daga tai kuma sai ka ji kai ba da kake tsammani na ba. To yanzu wannan damar ta rage ta kunce maka. Eh, wannan da wazancan ka maido bai taso ba, kuɗin ka sun ciyu. Ina ba ta fahimta, saboda an riga an baka zaɓi a wannan wuri. To sai zaɓi na biyu, khiyaru shart, shine sai a baka garanti na sharaɗi, wannan abun shekara 5 misali. To dama a ƙa'ida ta kasuwanci na a baka zaɓi, to ba a biyan kuɗi cash, ba a biyan duk kuɗi. In har za a baka lamunin abu nan da kwana 3, misalin je ka gwada nan da kwana ko nan da shekara guda, to baka ba da kuɗi duka ga jimilla gaba ɗaya. Eh, baka biyan, eh, ba a biyan kuɗi duka jimilla gaba ɗaya. Za mu karanta ga yanan ƙasa malam ya kawo. To wannan shine khiyaru shart, sai a baka kwana ɗai, kwana 2, sati guda.
Gwargwadon yadda shi yake da buƙata ko kake da buƙata, in kuka yi ittifaki gwargwadon kwanakin, sai ka je ka gwada abun, in ya maka to lokacin sai ka cika masa sauran kuɗinsa, in bai yi ba sai ya miƙa maka sauran kuɗinka, sai ka miƙa masa kayansa. Shine khiyaru shart. Sai khiyarul aib, shine a baka zaɓin cewa in ka ga wata illa tare da kayan ka mayar da shi, in ka ga illa tare da kayan ka mayar da shi. Kun gane? An baka zaɓi cewa in ka je kaga cewa akwai illa tare da al'amarin to ka mayar da shi. Wannan shi ake cewa khiyarul aib. An baka zaɓi ne ka je ka ga akwai aibi, in babu to shi da lahiya lau, kuɗin ka sai ka cika kuɗin sai ka tai da kayanka. To kuma sai zaɓi na uku shine khiyaru tadlis. Shine zaɓin da in akwai yaudara a ciki, in har akwai yaudara cikin kayan, an yaudare ka akai, in kana ganin kamar yaudara ne cikin abun baka yarda ba, to je ka fidda kwankwanto akan yaudara kake tsammani akwai. In an yaudare ka a ciki kawai ka maido, ko kuma a'a wannan abun kaza ake sayar da shi, je na baka dama ka tambaya duk inda yake, duk inda zaka tambaya. To in ya samu sabanin inda abun da ka faɗa masa cewa haka ake ba da shi sari, sai kuma ya zo wani wuri sai ya ji ƙasa da wannan, kaga ka yaudare shi a wajen abin da kuka yi mu'amala da shi a yadda kuka yi, tunda ka shar'anta wannan abun a ciki, to yana da damar ya maido shi. Da kuma akwai khiyarun ru'ya, a ba mutum zaɓi ne sai ya gani, a ba mutum zaɓi sai ya gani. Za ku yi magana kaya sai ce to eh na saye kaza amma da sharaɗin in na gansa bai kwanta min ba za ka maido min kuɗi na, in na gani bai yi min ba to za ka maida min kuɗi na. Ana wannan kasu, ana wannan khiyarin. To ba da ke cewa wal bai'u ala al khiyari ja'izun, an halitta halal ne yin kasuwanci akan zaɓi, a ba mutum zaɓi. Amma idza daraba lidhalika ajalan qariban, idan aka sanya lokaci a ta ƙayyade shi da lokaci, kada a bar shi sagaga, a'a a ba mutum lokaci kwana 3, sati guda, kwana 10 misali. Kuma ya ce ma ce qariban ya zamanto kusa, abin ya zan kusa. To idan ya ɗauki misali irin garanti da ba mutum shekara 5, to wannan ya za ka ba da rabin kuɗi ne ka shirke rabi ko kuma ya za a yi? Idan garanti ya zamanto ba na kusa ba ne, abin ba na kusa ba ne, to malam kawai za ka jibga kuɗin gaba ɗaya ne. Amma idan khiyarin kusa kusa ne haka, to za ka ba da rabi ka riƙe, ko ka ba da wani kaso a riƙe percentage a cikin abun. To malam ke cewa idza daraba lidhalika ajalan qariba, in an sanya lokaci na kusa a cikin kayan, ma tukhtabaru fihi tilka sil'a, da za a je a gwada wannan hajar da ya sayar, za a je a gwada ta, waya ce ta salula, ko wani fidigo ne, ko wani tele ne, ko duk abin da ake sayarwa dai. Na'am.
Shi wanda za a ba garanti na shekara 5 ko 5.
Eh.
To yana da sharɗi sai an san shi saboda kai ya je ba tana iya yiwuwa kuɗi ne ba da kaɗan.
Eh.
Amma sauran abu kuɗin da ya cika yana da yawa. Yana sharɗi sai an san shi ko wanda ba a sani ba?
Sharaɗin sai an san wa?
Shi wanda za a ba wa garanti ya mai da kayan.
A yo, ai abin da za a yi, abin da aka ce shi ne ba a cika kayan, ba a cika kuɗin gaba ɗaya, ba an ce ya ba da abin da bai kai rabi ba, a'a ya danganta daga mai sayan da mai sayarwa. Amma in garanti zai zama to shekara 5, to duk wanda zai ba garanti shekara 5, ka jibga mai kuɗin, in bayan ba kai shekara 5 abin ya samu matsala, ka dawo da shi ba kuɗin ka kawai. Wannan shi ne daidai, wallahu ta'ala alam. Malik ya cewa ila ma tukhtabaru fihi tilka sil'a, zuwa gwargwadon lokacin da za a je a jarraba wannan hajar, aw ma takunu fihi al-mashura, ko sai an yi shura an tattauna akai. Misali sai ce to ni zan saya kare ka fili ne zan saya ko gida ne zan saya, sai ka saida min shi akan farashi kaza, na sayi gidan nan miliyan 10, to amma zan yi shawara da ƴan uwana, yanzu ga miliyan 5, yadda muka kare da su zan cika maka miliyan 5 kinka, ko ga miliyan 6, in muka kare da su zan cika maka miliyan 4, ko kuma a'a ba mahaifina zan saya wa gidan, mahaifina zan saya ma gidan, to zan je mu yi shawara shi, in gidan ya zan nuna masa, in ya masa yanzu ga miliyan 8, in ya masa zan cika maka miliyan 2, in bai masa ba to za ka biyo min da miliyan kina 8, Ka karɓi takardun gidanka kawai, kuma kowa ya je, Allah ya kawo maka kasuwa kai. Eh, kun bayyana? Wallahu ta'ala a'lam. Malace wala yajuzu naqdu fil khiyari, baya halitta a danka kuɗi, bai kamata ba a danka kuɗi gaba ɗai cikin abin da aka ba da zaɓi. Duk kasuwancin da aka ce an ba da zaɓi a kai, wa'annan zaɓuka da muka ambata, to bai kamata a dinka kuɗi kaɗan, ina a dinka kuɗin duka lokaci guda. Kun yi ciniki miliyan 10, to ba za ka zo masu miliyan 10 gaba ɗaya ba. A sai ka zo wani abu, in abin ya tabbata sai ka cikar masa, in bai ciku ba sai ya mayar maka da kuɗinka. Shi yasa da ina ƙara nanatawa 'yan kasuwanmu a rage zama cikin kasuwa, a lazamci makarancin ne a koyi karatun kasuwanci. Wallahi kuma ni ban ga amfanin kana neman kuɗi baka da tsari ba. Ya kamata a ce ka waye a duniyar ilimin kasuwanci. Eh, ya kamata a ce ka waye, sai ga abu ana tafiya da tsari, ga tsari, ga mutuntawa, ga karramawa, ga sanin ya kamata. Amma cikin duhu ake tahi da masu sayan da masu sayarwar, ba wanda ai mata da suka yi bayan kasuwa, mata su da suka yi wa 'yan kasuwa mu. Eh, mu dai nan ko mata dai suka yi ma 'yan kasuwa mu, ba ka ba ne? Na wani kwasi abin da bai kai ka ba sai ai awa 2 ana cikin sa. Eh, shi yasa kuma ya kamata 'yan kasuwa a nan ku ji tsoron Allah tsakani da Allah. Wani yaudara ne cikin kasuwanci, ku zo ku ja matan mutane da surutu na banza. A ya kamata a gyara, Malam Umar. Wallahi suna yi. Ka iske mace ta yi awa 3 cikin kasuwa, to ko kasuwa za ki sai gaba ɗaya, wallahi bai wuce awa 3 an saida ta. Ko kasuwa za a sayi gaba ɗaya, bai wuce awa 3 a yi mata kuɗi. Ba gaba ne a nemo dilalai ka gani cikin awa 3 suna maka kasuwan nan kuɗi gaba ɗaya. Amma abun da ba a wuce kashe jaka 15 sai ta yi awa 3 cikin kasuwa. Wannan wajen mai shagon nan ya zo shi kuma sakare ko matan mutane, la haula wala quwwata illa billah. Ya ta zubawa wani fa hadda lambar matan mutane gare shawa, in an kawo kaya sai ya tura mata, sai wai sai ya tura mata. Mu kai la ilaha illallah. Wannan kuskure ne tsakanin da Allah, kuskure ne. Matukar dai ba irka in dai ba mai saye da sayar kusa akwai ba tsakanin mai saye da sayarwa. Kuma shi ma akwai sharɗin kasuwancin mace. Ya halitta mace ta yi kasuwanci amma da sharɗi. Akwai shurutukin kasuwancin da in mace za ta yi kasuwanci a ciki sai an tabbatar da su. In za a shiga kasuwa a dinga shiga ta kamala, banda kalamai na batsa. Wallahi in ka zo ka iske yadda mata mu suke bajewa cikin kasuwa kamar an shanya gari, suna surutu da mazan banza cikin kasuwa, mutanen banza malam. Yayi muni abun. Allah ya rufa muna asiri. Kuma da yake wasu matan sakarkaru ne, irin wa'annan abun na birge su. Wasu fa kalaman hadda na batsa. Uwa uba malam, sai in Allah ya jarrabe ka da makoci mai sai da maganin mata, ka shiga tara na race da Allah. Allah ya sauwake. Malace wala fil uhdi thalathati, fil uhdati thalathati, ko kuma a cikin kasuwancin da za a yi na bawa. Uhdatu thalath shine kasuwancin da ake yi na a sai da bawa a ba da lamani na kwana 3. Sayar da bawa a bashi a ba da lamunin kwana 3 bayan an kulla kasuwanci. Misali, sai ka zo sayan bawa, sai a sila maka bawa, sai a baka dama cewa ka tahi ka gani in wani abu an baka lamuni nan da kwana 3, in ka ga wani aibi tare da shi kamar da shi. To irin wannan kasuwancin da aka baka lamuni na ka ka abun nan, to baya halitta ka dinka kuɗin ka ba ɗaya, sai ka ɗan sa wasu ka riƙe saura. Ina fatar mun fahimta. Saboda wani lokaci me yasa ana son a kare mutuncin mai saye ne da mai sayarwa. Dan in ka sa masa kuɗin gaba ɗaya, wala Allah fitar da kuɗi da ɗan kasuwar mu malam jidali ke da kai. Wani sai ya gani yanzu ka kuɗin nan fa har ya juya da su, har ya yi abu kaza, kuma ka maido su. Kun fahimta? Ka san ƴan kasuwar mu in kuɗi suka shiga cikin aljihu malam wuya hitowa gare su. Mutum guda ɗaya ya iya fitar da kuɗi a hannunsu a duniya ko biyu. Duk duniya ga 'yan kasuwa mutum biyu suka iya fitar da kuɗi ga 'yan kasuwa. Na farin duwan. Daga ɗan kasuwa na so duwan. Shi wannan baya da babu shawara. Dole ake yi. Na biyu mata. In suka yi wani irin kulli malam, to marbaka da su su ne kawai ka buɗe aljihun su kwasa. Na'am.
Ina tambaya bisa dangance da kaman wanda zai baka kamar ka siyo waya.
In mutum ya ka so waya ya ce ma to ka taho in tana da wani aibi sai ka maida misali.
Eh.
To da ta taho yanzu misali sai ta faɗi ta ce.
Eh. Mutum ne ya so wayar hannu salula. Ai mun karanta, sai ka so wayar hannu salula, sai ka ce ka je ka duba, in ka ga wani aibi ka medo. Kun gane? To kuma ka to kana cikin dube-dube sai ta haɗa ta ci écran. Eh, kuɗin ka sun ciyu. Eh, kuɗin ka sun ciyu.
Kuma tana da aibi.
Tana da aibin? To ai mun faɗa a nan, in har tana da aibi da ka gani, an baka dama, muka ce in kana iya riƙe aibin sai ka riƙe shi, in baka iyawa sai ka mayar da shi. Amma yanzu kuma ta samu wani aibi wajenka, to yanzu abin da za a yi shine za a rabe asara. Shi wannan aibin nawa ekaran yake? Sai a ce to samata ekarankin da ka ɓata, sai ka mayar masa da kayansa, shi kenan an ƙare. Ina fatar mun fahimta. Malaci to wala fil uhdati thalasi, ko kuma lamunin da aka baiwa mutum na sayan bawa tsawon kwana 3. Wala fil muwada'a, ko kuma siyarwa a ajiye. Al muwada'a shine a sai baiwa sai a sanya ta a hannun mutum amintacce, bawa namiji ko mace, har zuwa lokacin da za ta yi istibra'i, a ya bayyana cewa cikin a mahaifata babu komai. To idan mutum ya sai baiwa mace sai ya aje ta, sai a ce to bari a ga, to Malam Jabir shine liman, sai a ce to a aje malam, a ba Malam Jabir ta yi riƙe har zuwa lokacin ta yi istibra'i, aka bayyana cewa mahaifata babu komai. To shi ma ba a ba da kuɗin. In kuka yi ciniki miliyan kaza, sai ka sa wasu kuɗin sai ka riƙe saura. Idan ta bayyana ba ta da komai, sai Malam Jabir ya kama ka baiwar, sai ka cika ma wancan kuɗinsa. Kun gane karatun? Masha Allah. Sai ce kuma bi shartin, da sharaɗi. Sai ce wan nafaqatu fi dhalika wad daminu ala al ba'i. Nan lamuni da ciyarwa duka yana akan ma akan wanda ke sayarwa. Ciyar da wannan bawar. To wata magana, Malam Jamilu, in muka ɗauki mafhumukin abun, idan ka sayi mota sai aka baka damar ka je ka gwada, sai aka baka dama ka je ka gwada, an baka damar ini guda ko kwana 3, wa zai samu ta isansi? Kai da kake saya ko kuma shi mai saya, mai sayarwa? Eh, na'am. Ba eh, a an yi ciniki an baka dama ka je ka ɗana, ka je ka gani kwana 3, in akwai aibi ka medo. Wanda ya sayar shi zai sa mata isansi. Ku fahimta? Eh. Eh. In aka tsaye, in har an ba mutum lamuni ya tai kwana kaza, to har yanzu cinikin bai faɗu ba. Tun in yanzu misalin mai sayan ko mai sayarwa ya mutu, to sai an zo an zauna. Eh, wa'annan kuɗin, misali mutum ne yake sai da mota, sai suka yi cinikin mota miliyan 10, sai aka ba shi miliyan 8. To sai ya ba wanda ya saya lamunin sati guda, in ya ga wata illa da ita ya maido ta. An yi kwana 5 sai Allah ya yi ma wancan rasuwar, wa'annan miliyan 8 ba sa cikin gado, ba nashi ba ne, saboda kasuwancin bai tabbatu ba. Eh, kun fahimta? Sai in me shi, sai in wanda ya saya ya ce ya aminta yanzu ya yarda da kasuwancin, ga cikon kuɗi, a lokacin suka zamanto na magada. Amma in ya mayar, to mota ce cikin gadon, kuɗin nashi ne, sai a masa kayansa. Ina fatar mun gane maganar ko? Masha Allah. Sai ce wa inna ma yutawadau, ana siyar, ana ajiyewa ne listibra'il jariya, saboda kuyanga ko baiwa ta yi istibra'i, shine ta yi jini guda ɗaya don a gano cewa mahaifarta babu komai a ciki. Allati lil firashi fil aghlab, wadda mafiya yawan lokaci ana kwanciyar aure da ita. Aw allati aqarra al ba'i'u bi wat'iha, ko matar da bai wadda mai ita wanda ke sayar da ita ya ce ya kwanta da ita. To kaga in han ya kwanta da ita, to ya sanya mata ruwa, to za a bar ta ta yi istibra'i cewa akwai ciki ko babu ciki. Wa in kanat wakhshan, ko da ko mummuna ce, ko da wannan matar mummuna ce ba ta da kyawun kallo, dole sai an jira ta yi istibra'i.
Sai ce wala yajuzul bara'atu min al-haml illa hamlan zahira. Bai halitta mutum yayi ya kore ciki sai in daman cikin ya bayyana lokacin da ya sayi wannan baiwar. Misali, mutum ne ya sayi baiwa, mutum ne ya sayi baiwa, da ya saye ta, to ko da ya zo kuma sai ya ga cikinta ya kumbura, sai aka je aka bincika aka ga cewa juna biyu gare ta, to wannan cikin ba nashi ba ne. To amma da ya saye ta cikin bai bayyana ba, sai daga baya kuma sai abin ya bayyana, to baya halitta ya kore wannan cikin nasa, baya halitta ya kore wannan cikin. Ai shi yasa shari'a ta ce idan mutum ya auro mace, idan mutum ya auro mace sai aka yi wata 6 sai ta haihu, to dan naka ne malam, kawai kada a ta wani, ba wani abu da za ta yi, ɗanka ne kawai. Eh, dalili Allah ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukar ciki da yaye cikin duka wata 30. To in aka ɗauka da ɗaukar ciki da yaye ciki wata 30, sai mu ɗauka mu duba a bakar Allah ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. To sai mu ce cikin 30 in ka hidda wata 24, wata za su saura. Kun gane? In ka hidda wata 24, su ne shekara 2 kenan ko? Haulaini kamilaini, 12 ga 12, 24. To in ka cire sha 24, abin da zai saura wata 6, Ibnu Abbas ya ce cikin naka ne kawai malam, ba wani abu da za a tsaya na surutu. To amma in aka aihe shi wata 5, to ta gaya maka ubansa kawai shikenan. Allah ya tsare mu. Kuma yanzu ana nan wata musiba ce fa malam, kai dai Allah dai ya rufa mana asiri. Wallahi jama'a, a tashi da addu'o'i. Kai ni fa ina ganin ya kamata fa yanzu ba ko ba sai an nemi mutane ba zuwa ga addu'a, saboda irin yadda al'ummar mu ta lalace, wanda kakai tsammanin fa wai kai salihu dai diyanka, a'a malam, yaran mu suna takuduwa da mutane. Yanzu ka kalla a école ana haɗuwa, a islamiyya ana haɗuwa, a wajen biki ana haɗuwa, a ba inda ba a haɗuwa. Wata ga cikin adita za a haɗu kuma a kulla abota. To akwai buƙatar mu ci gaba da addu'a Allah ya shiryar da al'ummar Annabi Muhammad, dan in ta shiri wallahi daɗin mu ne malam, za mu sauna lafiya. Amma dai yanzu ka je ka ga, ka je ka abun nan, ka je ka ga yadda al'umma take da buƙatar tunatarwa. Kuma wallahi wa'azi shi kaɗai bai isa, sai an gama da addu'a. Kuma in za a yi addu'ar fa, kada fa wai zamanto muna yaudarar kanmu. Bari mu ga wa juna gaskiya, kada mu zan muna yaudarar kanmu a wajen addu'a. Shine kai kana laifin kuma kana hango na wani. Yana cikin shurutukin karɓar addu'a malam, ka zan nagartacce. Wallahi in ka zamanto nagartacce ko, to in ka roƙi Allah, Allah yana karɓawa. Amma misali guda zan badawa, ku yi haƙuri jama'a. Mu dage da tanyan ƙannenmu da ɗiyanmu da abokanan rayuwa kara addu'a, musamman in boko, a irin yadda lalacewa ta kai lalacewa, musamman a jami'a. Malam Jabir, nan garin fa, nan garin nan Tawa, an yi lokacin da dushkinan jami'a suka toshe, ruwa suka ƙi hucewa, dalilin kawai kafatu ta yi yawa a ciki. Wai kuna da labarin nan likitar ta infirmerie ta university, an yi lokacin da gwamnati ke kai maganin zub da ciki kuma kyauta ake ba étudiant, kuma ba kunya ba tsoron Allah, sai ka ga mace ta zo 2 heures du matin, 1 heure du matin, minuit, ta zo wajen major kin wai a bata ta yi mata test kin grossesse. Yariya da aka turo ta karatu, yariya da aka turo ta karatu. Ko buƙatar jama'a ta al'ummar nan da addu'a. Kuma abin da ke baka mamaki fa, wa'annan fa su ne jagororin al'umma nan fa gaba fa, su ne za a ta kai, su ne SJ kin ne, su ne kaza. Kaga buƙatar dole sai mun dage da addu'a, muna roƙon Allah ya shirye mu baki ɗaya, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Kuma dan Allah masu lalata su, su dinga auren su da Allah, eh, su dinga auren su, a dinga yin tuwo na tuwo na mai na ba su iyawa. To su ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah gaba ɗaya. Allah ya gafarta muna. Aka ce lokaci ya riga yayi, sati mai zawa insha Allah sai mu ƙara ɗorawa akan abin da musulunci ya roshe na kasuwanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya iya muna, ya gafarta muna. Wa bi hadal qadar kifaya.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.